نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. Mun dawo karatu cikin wannan littafi Al'adabu al-Mufradu na Imam al-Bukhari, ɗaya daga cikin littafai na musulunci wanda suka shafi tarbiyya. Wancan zama mun tattauna game da zama a bayan gari da bambance abin da ake ce ma ƙauye da binni, da kuma zuwa bayan gari a samu wani tudu ko a samu wani wuri mutum ya zan yana ɗan keɓewa lokaci bayan lokaci. Yau za mu tashi babi na 200 da abin nan 265 a nawa littafin. Babu man ahabba kitmana sirri, babu man ahabba kitmana sirri, babin da yake yin bayani game da wanda yake kwaɗayin a rufe asiri, a rufe asiri, wato kada a yaɗa labari. Wato babin da zai mana bayani game da wanda yake fatan idan ya yi magana to a rufe maganansa kada a yaɗa. Wa an yujalisa kulla qaumin, babin da zai bayanin wanda yake so ya zauna da mutane ya tattauna da su. A ku ya haƙuri, wato ni hasken bai ishe ni ba ne, ina ƙoƙarin samu hasken da zai ishe ni ne. Ga gilas ɗin ga komai, amma dai ni ina jin gilas ɗin ya namban shi yayi kaɗan ne, sai na ƙara lamba. To kuma ba na so in buɗe waya wani dama ya tashi a firgici sai je ya kira ka. Yawwa. Babu man ahabba kitmana sirri wa an yujalisa kulla qaumin fa ya'rifa akhlaqahum. Babin da zai yi bayani game da wanda ya so a rufe asiri, a rufe asiri wato kada a yaɗa zance. Gashi kuma yana so ya zauna da mutane don ya san halayensu. Wato babin zai bayanin wanda yakan so ya zauna da mutane ya ji me suke ciki, amma kuma baya so a ba da labarin ya zauna da mutane ya ji me ake ciki. An gane wannan ko? Hadisi na 582. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر قال أخبرني محمد بن عبد الله بن عبد الرحمن بن عبد. Sai sa kwama, wannan yayi daidai. Duk littafin da ba a sa kwama ba a sa kwama. Wanda bai zo da fensir ba kada ka bashi aro, in an tashi ya ganka a waje ka sa ranar da zaka bashi aro ya gyara. Akhbarani Muhammad ibn Abdullah ibn Abdurrahman ibn Abdin, sai ya sa kwama. Alqari, dan kada ya zama Abdul Qari. In ya zama Abdul Qari, ka san a ko Qur'ani akwai balagatu sakat. In kana karatun balaga, balagatu sakat. Kalla bal rana. Me yasa ka ce bal rana? Ba a son a yi idigami ne a wajen saboda fassarar za ta canza. Balagatu sakati, wato Abdullahi bin Abdurrahman bin Abdin alƙari, makarancin Ƙur'anin nan, wanda ya ruwaito hadisin sallan tarawihin Umar. Asalin tarawihi ba Umar ya zo ya fito yana kewaye gari ne ba, sai ya zo masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani na sallah shi ɗaya, wasu suna jami'i su biyu, wasu suna jami'i su takwas, wasu suna jami'i masallaci salloli iri daban-daban, kowa da irin nashi. Yace da ma a haɗa mutane waje guda. Manzo sallallahu yana son makarantar Qur'ani, din da za shi za ga yana jawo makarantar Qur'ani kusa da shi, sai ya haɗa su, sai kuma ya ga wannan bawan Allah akwai wanda ke gaba da shi a karatun Qur'ani yana da rai.
Sai ya haɗa su akan Ubay ibn Ka'ab. Ana abihi anna Umar ibn Khattabi, daga babansa ya ce lalle Umar dan Khattab ya isa ya ba da labarin Umar dan Khattab. Kamar yadda muka ce, to ai shi yasa riwayan tarawihi ma shi ya zo da shi. Kaga kenan ya nuna mene yana yawan zuwa wajen Umar kuma suna yawan yawo da Umar dan Khattab. Ana bihi anna Umar ibn Khattab wa rajulan min al-ansari kana jalisaini, ya same su Umar dan Khattab da wani mutum daga cikin mutanen Madina, su biyu, da Umar da dan Madina nan suna zaune. Faja Abdurrahman ibn Abdin, in ba kuma Madina kaga wannan hadisin ko kaga riwayan Abdullahi ibn Abdurrahman ibn Abdin Alqari, to da ka zo kan Abdin ka sa kuma kai da ya zama ya samu abin nan. Sai Abdurrahman ibn Abdin Alqari ya zo, fajalasa ilaihi ma, shi ma sai ya zauna. Faƙala Umar, sai Umar ya ce, inna la nuhibbu man yarfa'u hadithana. Suna tattaunawa sai ya ce, amma fa ba ma so a ɗauki maganar mu a kai labari. Wane Umar yake so ya ja kunni? Wannan mutumin Madina Ansar, tunda ai mutanen Makka ba samu matsala da su ba, duk da yake waɗannan su biyun dukan su yan Ansaru ne. Shi Abdurrahman ibn Abdin Alqari shi ma ai dan Madina ne, yana daga cikin jariran da manzo Allah sallam aka kawo mishi su, ya musu addu'a, yan kwanuka manzo Allah ya bar duniya. Da ga irin waɗannan jariran ba cika sa su ma a sahabbai ba, sai da ce kibaru tabi'ina. Su sun zo daga ƙarshe ne. Wani manzo Allah an kawo mishi shi ya mai addu'a, bai wuce sati 2 ba, wani sati 3, wani wata 1, wani wata 2, wani wata 3, sai manzo Allah ya rasu. Kaga ai bai samu komai ba. In nan ne misali mace ta haihu, an ce za ta biki, za ta kwana 40 ko kwana 60, to kwanan bikin ma bai kare ba, yaron ma bai gama jin dumin jikinta ba, ballantana har ya zo ma masallaci, har ya san me ake ciki, har ya saurari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har a sa shi cikin list. To amma dai da haka yana cikin list, wanda ya zo manzo Allah ya ɗauke shi ya sumbace shi, ai yana cikin list. To ko da ma karni ne da aka ce khairul quruni qarni thumma alladhina, aka ga suna cikin list. Mu fa mu ci gaba da karatu. Sai ya ce inna la nuhibbu man yarfa'u hadithana, mu fa ba ma so in mun gama tattaunawa ne ya kai labari. In ji wa? In ji Umar. Fa qala lahu Abdurrahmanu lastu ujalisu, haka ne ko? Lastu ujalisu ulaika ya amiral mu'minin. Ai ya ce ai ni bana zama ma, in na zauna, in na ga mutum na zaune da irin masu yada labaran nan bana zama. Kenan kaman yana wanke wannan bawan Allah, ko da ya Umar ya saki jiki sun tattauna da shi wato Abdurrahman ibn Abdin Alqari, to babu matsala, babu matsala. Tunda shi dai wannan kullum yana tare da sai na ne, wurare wurare na zuwa, amma shi wannan yanzu ne suka haɗu. To kuma kila wata magana ba kuwa ta karu. Ce mu ba ma so a ɗauki maganar mu aje a yaɗa. Ina niki? Faƙala lahu Abdurrahmanu lastu ujalisu ulaika ya amiral mu'minin, ai bana zama da irin waɗannan mutanen ya kai sarkin mu'minai. Qala Umar bala, Umar ya ce haka ne. Fajalis hadha wa hadha, duk da haka ya zama kana da lokacin tattaunawa da haza da haza. Haza na farko mutanen kirki, haza na biyu mutanen da ba su a zauna da su. Wato ya zama kana da wani ƙofa da mutanen kirki da mutanen da ba na kirki ba, ka rinka samun lokaci kana zama da su. Mutanen kirki ka ƙaru da su, su ƙare ka. Mutanen da ba na kirki ba, ka shirya yadda za ka ji me, ka bugi ruwan cikin su, ka ji me suke ciki, wani me za ka taimake su da shi don su dawo su zama mutanen kirki. Ai haka ne ko? Ai mutanen da ba na kirki ba, mafi girman rashin kirki shine kahurci. Ko kafirai ne, ai ya kamata ya zama akwai lokacin da kake warewa ka je inda suke ka tattauna da su, domin me? Ko wataƙila za ka jawo su cikin addini min babin da'awa. Ba tsakanin ka da wanda ba musulmi ba sai sara. A fajalis hadha wa hadha wala tarfa hadithana, amma dai kada ka ɗauki sirrin mu ka je ka yaɗa shi a inda bai dace ba. Me ya sanya? Saboda wani lokaci mutanen da ba su da natsuwa kuma magana da ta dace sai ga ba shi suke yada ba, sai zallatu ɗin da aka samu zamiya.
Thumma qala lil ansari, sai ya ce ma mutumin Madinan nan, man tara nasa yaquluna yakunu al khalifata ba'di. Umar kenan ya ce ma wannan dan Madina, rayuwa ta yi nisa, tsufa ya kama ni, ina jin yan kwanukan nan kamar ma zan bar duniya ne. Wane ne kaje yana cewa, mene kaje mutanen gari suna cewa idan Umar baya nan shine ya kamata ya zama khalifan musulmi? Mutane ba sa rabo da hun hun hun. Waye kaji suna cewa ai ran da ba Umar to wane ne shugaba? Sun lokacin ana zaune sai a riƙa tunanin wane na kusa da wane, wane na kusa da wane, ran da ba wane to wane ne ya kamata ya zama kaza. Yace waye kaji mutane suna cewa? Fa'addada al-ansari rijalan min al-muhajirin. Wannan mutumin Madina sai ya ƙirga wasu mutane daga mazaje muhajirai, mazaje muhajirai wanda suka zo daga garin a Makka. Amma mai lam yusamma aliyan, bai faɗi suna Aliyu a ciki ba. Umar naji. Faqala Umar, sai Umar ya ce fa ma baluhum an Abil Hasani, me ya same su game da Abil Hasan? Me yasa mutane ba su tattauna cewa wanda ya kamata ya gaje ni shine Sayyidina Ali bin Abi Talib? Fa wallahi innahu la aharahum, ya ce wallahi kuma da za a sa shi ya cancance su, ko ya mafi wanda dukkan lissafa cancanta. In kana alaihim, in ya zama a kansu shine shugaban su, an yuqimahum ala tariqi min alhaqi, ya sa su a hanya wadda tafi dacewa. An gane ko? Wannan asarin hadisi hadisi ne wanda aka tattauna akan shi, an kai an komo akan meye fiqhun da ke cikin wannan asarin hadisi. Wasu sun fahimce shi ta wani hannu, wasu sun fahimce shi ta wani hannu. An gane ko? Wasu suna fahimtar cewa wannan babi ne wanda yake karantar da cewa wanda duk zaka zauna da shi ka shirya bakin shi, ka shirya zuciyarsa. Kada ya zama mutum mai surutu, ya zama cikin maganganun an tattauna na tattaunawa ni da kai, to ya zama tattaunawa ni da kai, kada ka yada shi. Wasu kuma suna fahimtar cewa a'a, wannan asarin hadisin sun kalle shi da fajalis haza wa haza, ka zauna da mutanen kirki da mutanen da ba na kirki ba, cewa wannan kalman cire ta ke a wannan hadisin, inda ita to matanin hadisin bai inganta ba kenan. Saboda ayoyin Alkurani sun tabbatar da cewa ya lazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, kada ka zauna da mutanen da ba na kirki ba. Kuma ko da littafai zaka ji suna bayanin akwai hijira, akwai hijira wanda yake mai bayyana fasikanci ana janyewa daga gare shi, sahibul bid'ati ana janyewa daga gare shi. Suna lissafa waɗanda ana janyewa daga gare su, ba a so a zauna tare da su. Wasu kuma suna cewa a ana zama tare da kowane irin mutum amma a babin da'awa, amma in babin fira ne ko shaƙatawa a Qur'ani ma Allah da kanshi ya ce wa qad nazala alaikum fil kitabi ana idza sami'tum ayati llahi kufaru biha wa istahza'u biha fala taqudu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum. Suna kawo asarin Umar bin Abdul Aziz lokacin da ya kama wasu mutane suna laifi. Wata ruwa ta ce giya suke sha, sai aka kamo su sai zama su uku ne. Ya ka ce waɗannan biyun su ne suke shan giyan, wannan guda ɗayan shi azumi ma yake yi, mutumin kirki ne. Sai ce sai kawo wannan aya ya ce fala taqudu ma'ahum, kada ka zauna cikin mutanen da suke sabo, innakum idhan mithluhum. A ashe da kai da su duk ɗaya ne. Yace to bulala na ake mashayin giya, aka ce bulala 100 ne. Yace to ku fara mai shi wannan da yake azumin, a zane shi, in aka zane shi sannan sai a samu sauran sai a zane su, saboda ya ji ya zauna tare da mutanen da ba su dace ba. To alal ai halin dai akwai kai komo akan fasarar wannan asarin hadisi da fikihun da ke cikin wannan hadisi. Babu at-tu'datu fil umuri, babin da yake yin bayani in zaka yi al'amura ka rinka bin su a hankali. Akwai at-ta'anni, akwai al'ana. Akwai at-ta'anni, hadisan da suka zo da at-ta'anni ka rinka bin abu sannu sannu. Akwai al'ana, hadisan da suka zo da ka rinka bin abu sannu sannu. Akwai wannan kuma at-tu'da, at-tu'dati fil umuri, babu tu'dati fil umuri, babin idan zaka yi abu ka rinka bin shi a hankali. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو هلال قال حدثنا الحسن أن رجلا توفي. Lal Hasan al-Basri ya ce lalle wani bawan Allah, Allah ya mushi rasuwa. Wa taraka ibnan lahu wa maulan lahu, sai ya bar ƴaƴa guda biyu maza.
Ko a'a, ya bar mutum biyu maza, ɗaya ɗan shi, ɗaya kuma bawan shi ne da ya riƙe shi, daga baya sai ya ‘yanta shi, ana ce mishi maula, wato ‘yantaccen bawa. Da ɗansa da ‘yantaccen bawansa guda biyu maza, wato kenan bai mallaki wani abin haihuwa ba sai ɗa ƙwara ɗaya tilo. Yana da abin duniyan shi, yana da abin duniyan shi, bai mallaki wani ɗa ba sai ƙwara ɗaya, sai maula wanda ya ‘yanta shi. To da rasuwa ya zo mashi, ya ga waɗannan guda biyun su ne zai bari, ɗaya zai gaje shi, ɗaya ba zai gaje shi ba. Fa'usa maulahu bibnihi, sai ya ce ma maula, wannan ba ‘yantaccen bawan, ya ce ka kula da ɗana, kai babba ne, ka girma, na ‘yanta ka, ka yi ƙwadago, har ka yi aure, har kana da iyali. Wannan ko gashi ɗan mutsuli ne, zan bar duniya ba ni da wani ɗa sai shi, kuma gashi ƙarami ba yi da ƙarfi. Ya ce gashi nan amana, ka kula da shi, ka kula da dukiyarsa. Ah, maula lahu ko fa'usa maulahu bibnihi, yayi wasiya mai ƙarfi ga wannan maula, wannan uban, wannan yantaccen bawa, ya kula da wannan ɗan, ya jinjina mishi matsalan wannan ɗa. Falam ya'luhu, falam ya'luhu, wannan maula bawan yantaccen bawan nan ya riƙe shi irin rukon da ba gajiyawa, rukon da ba mene ba gajiyawa, ya riƙe shi riko na amana. Duk inda dukiyarsa take ya sa ido akan dukiyar nan. Duk kariyan da ya kamata mahaifi ya ba ɗansa, ya ɗauki wannan ɗa ɗan shi ne, duk da ɗan uban gidansa ne, ya ɗauke shi ɗansa ne. Kaga watakila shi ma mahaifin ya kyautata mashi. Kaga amfanin ka kyautata kenan. In ka munana kana ganin kai ɗanka kaɗai zaka kyautata mawa, kila ba za ka rayu da ɗan ba. Wanda ka munana mawa ba su taimaki ɗanka ba kai ma. Saboda haka in ka kyautata za a kyautata maka. Falam ya aluhu, bai takaita ba, bai gajiya ba, hatta adaraka, har wannan ɗan sai da ya girma, adaraka ya girma ya zama nagartaccen ɗa. Wazawwajahu, ya aure, ya mashi aure. Wannan riwayan ya zo da ita haka. A wata riwayan zaka ji ya ce wazawwajahu ibnatahu. Shi daidai lokacin da ya taso ya ƙarfi, shi kuma wannan maula yantaccen bawon yana da ƴa, budurwan ƴarsa, babban ƴarsa, sai ya ba wannan yaron aure don ya kintsa shi. Faƙala lahu, bayan ya ba shi aure an kwana biyu, sai wannan yaro ya ce, yanzu yaro kenan ko? To yaro, tunda muna karatun yaro ne, wanda ya girma har ya aure. Jahizni, kai bani, ka tattale ni, wato kai mun tsarin yanda za a tattala mun guziri na abinci da shawara. Atlibul ilma, ka tura ni makaranta in tafi in karo karatu. Yanzu ina gab da in zama cikakken mai gida, in na fara haihuwa na zama babba. Malaman zaure zaka ji suna cewa ka yi ƙoƙari ka san babun kafin fara ce maka baba. In aka fara ce maka baba, billahi lazi zaka shiga babin babu. An gane wannan ko? Rigima ya zo. Dina ka fara sota ta sai a hula daddawa aljihun wando ka ɓoye da abin tumatir guda biyu ka sa aljihun malum malum aka baka, to daga lokacin rigima ya zo. Ka san babun kafin a fara ce maka baba ka fada ma babu. Ya ce yanzu nauyi yana gab da ya hau kaina, barin garin nan shine mafita gare ni. Ka tattale ni don je nemi ilimi. Tattalin nan fa guda biyu zai yi, ya tattale shi, ya tattalan mai iyalin shi, ya sa mai ido a iyalin shi. Dama an yi sa'a iyalin da ya bashi yarsa ce yayi, haka ne ko? To ya kula mishi da iyalin shi, sannan kuma shi ma ya bashi guziri, ya tura shi makaranta, ya bashi shawara wace makarantan za shi, tunda a wancan lokaci wurin murabbi, wurin malami zaka. Ya tsara mai tattali, ya tattali matan, dama yarsa ce, ya tattalan mashi abin da zai ci, ya da shawara inda za shi.
Fata aliman, ya tafi zuwa wurin malamin da aka bashi shawara. Fasa'alahu, shi ma bai ganda ba, ya tsaya yi karatun. Ai wani sai ga guzurin ga komi ga tafiyan ya je karatun, bai tsaya yi karatun ba. Haka ne ko? To shi fasa'alahu ya tsaya ya tambaya ya karatu. Faqala idza aradta an tantaliqa faqul li uallimka. Malamin da ya zo, wannan yaro ya zo, wannan ba to a ce cewa da yaro tunda za a gane ai ko? Wannan yaro da ya samu karatu ya tsaya ya karatu, sai ya zan har malamin ya so shi. Yana daga cikin al'adan karantarwa. Idan kana karantarwa, wanda kake karantarwa yake gane, sai ka ji kana son shi. Haka nan kawai sai ka ji kana son shi. Wanda baya ganewa, sai in ka koyi koyarwa sai ka ji kana son shi shi ma. Amma in baka koyi koyarwa sai ka ji kamar a cire shi a ajin, a kore shi. Da ma kore shi a makarantar ka yana bata maka lokaci. Allah ya sauke. Wani mai karantawan ya cika garaje, so yake kowa ya iya. In ya ga wani bai gane sai ya nemi ya ga kamar ma da ma kyan wannan ma yana ma bata, da ma an kore shi a makarantar kawai. Da zai yi dan laifi kaɗan, dan laifi kaɗan sai ya ce a kore shi. Kuma shi gane wannan daga Allah ne. Wani yanzu ne bai gane ba, nan gaba kaɗan za ga ya gane. Ya ce to ina nake, idza aratta an tantaliqa, in ka tashi komawa gida, wato ya ga kaman karatun ya kai wani gaba, kuma ka ga mai iyali in ya kai wani gaba karatu zai so ya mai ya koma gida. Yace to idan zaka koma, shi malamin kenan yake ce ma wannan ɗalibi nasa, idan ka so komawa fa kulli, ka gaya min lokaci rana da zaka koma, uallimka, zan ƙara maka wasu kalmomi na ilimi, zan ƙara maka wasu kalmomi na ilimi. Faƙala, mai riwaya ya ce, faƙala, sai shi ɗalibin ya ce, hadara minni alkhuruju. Bayan ya gama kintsawa kenan, ranar tafiya ta yi, sai ce ma malamin, to lalle na sa ranar tafiya. Irin dai karatu da ake, wanda ya fita karatu, wanda ya fita karatu ya san wannan. In za ka yi tafiya, in lokacin komawanka ya, za ka je ga malamin ka, to insha Allah gobe ne ko ranar kaza ne ko ranar kaza ne ke so in koma, zan koma gida, zan je in ga iyaye ko zan je in ga iyaye da iyali. In malamin wani lokaci ya ga da wani damuwa, ce ka yi haƙuri ka ƙara lokaci kaza. Wani lokaci kuma ya ce a'a, to shi alhamdulillah ranar kaza ne, eh to ranar ka zo, lokaci kaza ne, eh to lokacin ka zo, ina nan. Sai ya maka wasu nasihohi, ya maka addu'o'i, ya maka fata alheri, sai ya kama hanya. Wani lokaci shine riban karatu a waje. In a ciki ne to dama, in a cikin gari ne dama ga ka gashi, ba ruwan ka ba ruwan shi ma da ya zo ma baka sani ba, ya ma tafi ma bai zo ran da ma zai tafi ba ruwan shi da kai, ba wani shawaran da yake nema naka, karatun ma dai yana zuwa ne kawai. Allah ya sauke. Hadara minni al-khuruju fa'allimni. Yace to malam, gani na zo, kai min alƙawarin zaka sanar da ni wasu kalmomi, zaka ƙara min wani karatu. Faqal, sai malamin ya ce, ittaqillaha wasbir wala tasta'jil. Su kenan karatun. Ittaqillaha, kai taka tsantsan da dokokin Allah, dokokin karatun nan da kai, ka bi su a hankali, kai aiki da shi. Ka bi su a hankali, ilimin da ka samu kai aiki da shi, kai taka tsantsan da dokokin Allah subhanahu wataala. Wasbir, ka zan mai haƙuri, ka zan mai haƙuri. Wala tasta'jil, kada kai gaggawa, kada ka riƙa gaggawa. Qala al-Hasan, Hasan al-Basri da ya kawo wannan hadisin sai ya dakata ya numfasa, ya ga bari ya ce wani abu kafin ya cika mana wannan hadisi. Yace fi hadhal khairu kulluhu, fi hadhal khairu kulluhu, a cikin nan duk wani alheri an same shi. Abinda Allah ya baka na karatu, matsala ɗaya ka sani, matsala biyu ka sani, matsala uku ka sani, ka yi aiki da shi bakin gwargwado. Haƙuri ya zama ka fanta da shi. Ladan haƙuri Allah bai faɗi yawan ladan ba, ya ce haƙuri nashi ne, shi zai ba da ladan. Shi yasa azumi ma ya jingina ma kansa, saboda aiki ne na haƙuri. Sannan rashin gaggawa, Allah yana zargin gaggawa a wurare da yawan gaske.
Ba a son gaggawa, amma kuma haka aka kera halittar mutum mai gaggawa kuma ba a so. Yana daga cikin sunnan Allah subhanahu wataala, sai ya kera ka akan wani kila, kuma wannan abin ya ce baya so, ya ga zaka biyayya gare shi. An gane wannan ko? Fi hadha alkhairu kulluhu. To Hassan al-Basri maganan shi ya kare. Faja'a, sai ya zo, wato ya tafi. Wala yakadu yansahunna innama hunna thalathun. Kwata kwata bai manta da waɗannan ba, saboda ai abubuwa uku ne kawai: ittaqillaha wasbir wala tastajil. Su kenan. Falamma jaa ahlahu nazala an rahilatihi. Lokacin da ya dawo daga wannan gari, ya ɗauko dogon tafiya, ko da ya zo dare yayi, sai ya sauka a yanda sunna ta ce in ka zo dare yayi, in ba irin wannan lokacin ba ne da waya ake buga waya, in dai ka zo dare yayi sai ka kwankwasa masallaci, sai a buɗe, sai ka kwana, da subahi sai ka shiga gida. Lokacin da zakaru suke caran nan, lokacin da manzo Allah ya ce in ka ji zakara na ƙara, yana ƙara, to abin nan alfijir ya keto, kuma lokacin karɓan addu'a ne, ko yana gab da ya keto. To sai ya ji gab da subahi, bari ya shiga gida, sai ya kintsa, sai ya dawo masallaci ya sallan subahi. An gane wannan ko? Falamma nazala dara, lokacin da ya kwana a masallaci, ya shiga da subahi, farkon dare, karken dare kenan afwan, sai ya shiga gidansa. Lokacin da ya shiga gidan dan ya kintsa, idza huwa bi rajulin na'imin mutarakhin, sai ya ga wani mutum a shimfiɗa a cikin gidan shi, wani mutum a shimfiɗa yana kwance yana ta bacci, mutarakhin, ya rufe fuskansa, wato ya lulluɓa kenan ko, ya rufe fuskansa, bai san ya shigo ba, bai ji shigowan shi ba, duk sallaman da ya bai ji ba. Mutarakhin an imratin, ya lulluɓa, yana ɗan nesa ne, yana ɗan nesa daga wata mata. Wa idza imra'atuhu na'ima, da ya kalla sai ga ai matan shi ne ita ma ga tana tana bacci. Eh, Malam Kabiru ya riga ya tawala ko tashi a makarantar haka nan a ƙari a je na zai lafiya je a ƙari, a'a, ya je neman karatu. Alga ta malam kaga ladan ya kura mai ido ne fa, kuma ya za a ƙari ina ce shi ne zai kira 'yan sanda ne ko a ƙwarai kuwa. Allah ya taimake mu. Ko to in 'yan sanda kafin zo fa. Sai da ya shiga gidan ya tsaya, dare yayi ya zo, ba zai shiga gidan shi ba, sai ya kwanciyar shi a masallaci. Gab da subahi, farkon dare, sai ya shiga domin ya kintsa, sai ya da masallaci. Sai ga mutum mutarakhin ga yanan ya a kwance amma lulluɓe fuskan shi, an imra'a, rabe suke da matan, amma dai yana gefe guda ne, ga kuma wata mata a nan gefen tana bacci. Da ya duba sai gashi matar shi ce, amma kuma duk sallaman da ya dukan su ba wanda ya tashi. Bacci yayi me? Bacci yayi nauyi. Qala, sai ce wallahi ma uridu ma antadiru bi hadha. Yace wallahi ban ma san abin da na tsaya na jiran wannan ba, tuntune ya kamata a ce na yi rugu-rugu da shi, na gama da wannan kawai, na gama da shi. Ce wallahi ban ma san abin da na tsaya jira ba. A'a. Faraja ila rahilati, sai ya ga to duka zai sa kuka, sai ya dawo ƙofar gida. Ya dawo ƙofar gida inda ya daure abin hawansa, ya zaro takobi sharɓeɓe. Falamma arada an ya'khudha saifa, lokacin da ya jinjina takobin nan ya so ya tafi da shi, qala, sai ya ce ittaqillaha wasbir wala tastajil. Ai da zan fito malam ya ce in aiki da karatu, in yi haƙuri, duk abin da ya taso ba maganan gaggawa ciki. Alaga yana ga kowa ya yi tsuru. Alaga ta wala. A'a, iye, kaga inda na karatu ke aiki kuka an Qur'ani. Allah ya taimake mu. Wato mu a firgice muke ina jin ko?
A'a, ina karatun yake? Ko karatun ya ƙare? Ina yake? Ittaqillaha wasbir wa tastajil. Faraja'a, sai ya maida wannan takobi cikin kuban shi akan raƙumin shi, akan abin hawansa. Sai ya dawo ya sake sallama, ba sa tashi ba, ba su tashi baccin ba. Falamma qama ala ra'sihi, sai ya tsaya saitin kan inda saitin kan namijin, ya kyala ɓangaren da matan take. Qala, sai ya ce ma anta duru bi hadha shay'an, yace kai wa ma me nake jira ne, wai me nake jira har yanzu ban maganin wannan ba. Faraja ila rahilati, sai ya koma wajen abun hawan shi. A'a, faraja ila rahilati. Falamma arada an ya'khudha sayfahu dhakarahu, da ya nufin ya zaro takobi ya je aiki, sai ya sake tunawa an ce ittaqillaha wasbir wala tasta'jil, ka bi kai aiki da karatu. Aiki da karatu. Ye Allah ya taimaka. Ka yi haƙuri, ka zama haƙuri. Me yasa kake hushi ne? Ka rinka haƙuri. Hushi me kake yi? Kada ka yi gaggawa. Faraja'a, sai ya dawo. Kaga ya dawo na uku kenan ko? Ya gansu, ya koma, ya dawo, yanzu ya sake dawowa. Falamma qama ala ra'sihi, da ya sake matsawa kusa da kan wannan mutumi wanda ke gefe yake kwance, ga matan shi kuma tana gefe. Istaiqadha ar-rajulu, sai wannan mutumin ya ji alaman da wani kusa da shi, sai ya farka. Falamma ra'ahu wa saba ilaihi fa'anaqahu wa qabbalahu, sai da ya miƙe sai ya ga wannan mai gidan ne ya dawo, wannan yaron da aka ba da aka ce a kula da shi. Sai ya miƙe, sai je ya kama shi, sai ya rungume shi. Ashe ka dawo cikin dare. Wasu alahu, sai ya tambaye shi, qala ma asabta ba'di, bayan na maka wasiya na ce ka tafi, me ka samu bayana? Ashe wannan wanda ke kwance a gidan yake gefe ubanta ne, uban goyen shi ne. Matsala aka samu matsala a gidan, ta nemi agaji ya zo. Da yake hadisi ne, kusa matsala hadisi sai zo da wani ɓangare ba wani ɓangare. Ya zo gidan, to shine bayan ya an ba da gudunmuwa an kulle gidan, kowa ya koma, sai ya ce bari ya tsare gidan zuwa safe. Sai ya samu gefe guda sai ya kwanta. Da ya yi gaggawa ya kake gani? Sai lahira. Sai da safe ne fa, sai a lokacin ya gane ashe surikin shi ne kuma uban shi. Ai ba kuskure aka ce haka ba ko? Tunda yana dan ƙarami ne mahaifin shi ya rasu, aka ba shi dukiyar shi, ya tsara dukiyan, ya riƙe amana, ya riƙe ta, ya girma ya bashi, bayan duk abin da ya kamata ya bashi, ya bashi ya. Kuma ya tafi ya mishi guzuri, kuma ya sa ido a gidan shi. Aka samu matsala a wannan daren, makota suka wo ɗauki, aka ga wanda ya fi cancanta ya tsare ya kare shi abin da ya saura na tsaron gidan shine mahaifinta. Saboda haka sai ya samu wuri nan gefe ya samu ya kwanta, ita kuma ta kwanta tana bacci. Kaga da an yi gaggawa, da an yi uku babu, uku babu ne ko huɗu, 100 ma babu. Kai, wani na nan zuciyar jin gaya maka ta tafarfasa ta haye sama. Ba a gaggawa. Isbir Ustaz, isbir, ittaqillaha wasbir wala tastajil. A'a, sai kala ma asabta ba'di, me ya labarin bayan rabuwar mu, me ka samu bayan rabuwar mu? Ni dai ne ma wasiya na tattala kana tura ka makaranta. Qala asabtu wallahi ba'daka khairan kathira, ya ce bayan ka na samu ilimi mai yawa, alheri mai yawa. Asabtu wallahi ba'daka, na yi nasara bayan ka, na yi karatu. Cikin karatun asabtu wallahi ba'daka Cikin abin da na samu bayan ka, anni mashaitul lailata, wannan ƙarshen daren nan na kai na komo, baina saifi wa bain ra'sika salasa mirarin, tsakanin takobina da tsakanin kanka, billahi lazi so uku na zuwa na dawowa. Da yanzu ta lalace, da yanzu wani magana ake yi, da sai ne na fille ma kai makota da safe, a ce in ce na fille ma kai, sannan a bani labarin me ya faru a garin, me yake faruwa. Ya riga yar shi ce ya bashi, kuma ya wasiyan ya tsare mishi yarsa, ya kuma tsare shi, ya bashi gudunmawa ya tafi neman karatu. Salasa miraran fahajazani ma asabtu min al-ilmi an qatlika, abinda ya abin nan ya kange ne, abinda na samu na ilimi ne. Da ba da haka ba, da yanzu wani labarin ake yi, da yanzu wani shafin aka buɗe ba wannan ba. An gano wannan ko? Kaga wannan labari ne, amma karatu ne mai yawa a cikin shi. Wato bi a hankali mafita ne. Shari'a, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ayoyi da yawa suna zargin gaggawa, suna zargin gaggawa. Duk da dan adam wakanal insana ajula, dan adam mai gaggawa ne, yana son abu yanzu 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 yanzu. To gaggawa ma yanzu aka ƙara haɓaka shi, dan yanzu ne rayuwa ake rayuwa akan gaggawa, gaggawan ma har da na shiririta, har da na shiririta. In ilimi ne, sauri ake a tara shi. In kuɗi ne, sauri ake nema a tara shi. In alfarma ce, wato mutum ya zama mai faɗa aji, gaggawa ake. Duk wani abu gaggawan shi ake. Saboda haka sai ga wahala daga wannan sai wahala, da wahala daga wannan sai wannan, wahala daga wannan sai wannan. Amma kuma kada a manta, manzon sallam ya ce at-tu'datu fi kulli shay'in khair illa fi amali al-akhirah. Malamai sun ɗauki wancan hadisi, sun ɗauki maganar zargin gaggawa da kuma manzon Allah sallallahu abin da ya karanta da wannan al'umma, ya ce su bi a hankali amma banda aikin lahira. To aikin lahiran wanne? Galibi ana cire abu biyar, ana cewa waɗannan ba sa ɗaukan jinkiri kwata-kwata. Duk abin da ba su ba kuma ana kallon hali ne. Yanzu halin da ya taso ana buƙatan a yi gaggawa, eh to sai a yi gaggawa. Bai buƙatan a yi gaggawa, to bai buƙatan a yi gaggawa. Abu na farko cikin abubuwa guda biyar wanda shari'a ta tsara ba a buƙatar rashin gaggawa, akwai tuba. A tauba, idan mutum yana aikata zunubi sai ya gane laifi ne, wannan ba a buƙatan shawara da kowa, ya gaggauta ya tuba. Haka nan laƙana la ilaha illallah, kalimatu shahada, ba a buƙata liman ne an tada iqama sai wani ya zo ce zai musulunta, to ba za a yi sallan nan ba, a laƙana mishi la ilaha illallah. Ba a jinkiri a wannan. Addainu, qada'u dain. Mutum ne kun rubuta bashi, na karɓi bashi nan da sati 3 ko 4 ko 5 ko shekara zan biya, sai kaga ka samu hali yau da la'asar, kila yau da samu kar ba za ka ce to bari in cinye wannan tunda dai nan da wata ne kaza. A'a, ka gaggauta ka biya, ana son gaggawan biyan bashi. Haka nan sadaka, ana so mutum ya gaggauta sadaka saboda hadarin shedan da matsalan sadaka. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra. In ka zo ba da sadaka, billahi lazi shedan ya dinga lissafa maka, ka tana ba akwai dan wance ta haihu, wance ta mutu, an ban mata yaya marayu, wance ya dingi maka lissafin dona kenan. Wani fa makocinka ne bai karya ba, wani kaza, ba za ka iya aikin alheri ba ko guda. Za ga malamai suna kawo bayanin magabata. Akwai cikin magabata wani malami ya je zai je wanka, sai ya cire kayan shi, sai ya sa mayafin shi ya rufa, sai ya ba wani ɗalibin shi kayan, ya ce in na fito na kintsa zan kira ka, sai ka kawo man waɗannan kaya in sa ka ƙara shanya su su bushe. Yana wanka ta danga da aka shanya kayan, sai ya lura aikin da aka yi yana kyalkyali, sai ce kai, kyan wannan rigan sadaka da ita sa ta a lahira. Ta kan dangan nan ya kira da ƙarfi, wane ya kira sunan ɗalibin, wannan rigan kafin fitowanka ka kai ma wane. Ya ce kana bayan? Ya ce yanzu ne ina wanka ya faɗo mun sadaka da ita, ina jin tsoron kafin gama wankan in fita ƙila zuciyata ta canza in fasa. To ba a so a fasa wannan, da abu ya taso sai ka gaggauta sai ka sadaka. Misali liman ya ce ana neman wani gudunmuwan kaza, kada ka ce to ai yanzu bari in duba 2000 ne nake da shi, ina so in ba da 5000 ne, in na je gida na hada sai in ba da. A'a, ba da 2000.
In ka je gida an samu haɗin a zo a haɗa. In ba haka ba ka fita, to ba za ka dawo da ko sisi ba. An gane wannan ko? As-sadaqa, sai azziwaj, aure. Aure ba a so a jinkirta shi matukan sharuɗa sun cika. Duk wanda ya kai matuƙar lokacin da zai aure, ko ɗa namiji, galibi suna jingina mai 'ya'ya mata. Mace ta samu mijin da za ta aura, ta cika sharaɗi, ya cika sharaɗi, a gaggauta auren. Amma za sallam yana cewa ij'alu ara'isakum laylan, ku daura auren da bayan sallar isha'i ne, da daura auren kawai ta tare shikenan. Ij'alu ara'isakum laylan, ku sanya auren ku da daddare bayan sallar isha'i. Amma yanzu wai ma ana daura aure bayan sallar isha sai Kano ku? Amma manta kamar ma ba nasi kai ko? In dai zaɓen lokacin ma da za a daura aure ne, manzo Allah ce ku zaɓi bayan sallar isha, a daura auren kawai sai a kai ta shikenan. Allah ya taimake mu. Saboda haka in banda waɗannan guda biyar, tuba, faɗin lakana kalmar shahada, biyan bashi, sadaka, aure, su waɗannan ba a buƙatan ai ta tsawaita su. A'a, in dai aka zo daidai gaban shi to ai maza a yi shi. Amma duk wanda ba wannan ba to ana kallon maslaha. Wani abun zai taso na addini ne, ana buƙata a gaggauta. Wani abun zai taso na addini ne, ana buƙata a bi shi a hankali. An gane wannan ko? Babu at-tawdatu fil umuri. حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا يونس عن عبد الرحمن بن أبي بكر عن أشج عبد القيس. Da yake duk misalai ne nan malam ya kawo, ko kuma a bar shi kawai a karanta misalan, ko a bar shi lokaci yayi nisa? Eh, to a bar shi. Misalai ne, hadisi ɗaya ne na ga ya maimaita shi wajen sau uku ko sau huɗu, sai a bar shi. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya bar mu lafiya, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mana albarka. Kowa da bukatansa da yake nema a wajen Allah, Allah ya biya masa. Duk wanda ke jin wani abin, yake tsoron wani abin tsoro, Allah ya kauda masa. Ya Allah, ga mu gare ka masallaci, muna da bukatu daban-daban. Wanda ke cikin damuwa ko wahala ko talauci ko batara ko yunwa ko jinya ko nasa ko na wani nasa, ko fitintunun magauta ko mahassada ko makiya, ko dai wasu nau'o'in al'amura na damuwa, ya Allah, don da ke cikin wani al'amari na damuwa, ya Allah, ka warware mishi, ka warware mana baki ɗaya. Wanda ke cikin yalwa, yake cikin wadata, yake cikin samu, yake cikin nasara, yake cikin falalan Allah, Allah ka ƙara buɗe mishi falalanka, ka sanya albarka daga abin da ka bashi, kuma ka kare shi daga sharrin mahassada. Fitintunun kafin zaɓe da lokacin zaɓe da bayan zaɓe, Allah ya kauda mana. Alheran kafin zaɓe da lokacin zaɓe da bayan zaɓe, Allah ya sada mu da shi. Allah ya taimake mu zaɓi shugabanni na ƙwarai, shugabannin da za su sauka kuma Allah ya ba su ikon sauke nauyin da ke kansu. Allah ya haskaka mana, Allah ya ba mu nasara baki ɗaya. Wannan yanayi na kaka, Allah ya sanya mu abin da muka samu a amfanin gona albarka. Allah ka tsare mana amfanin gona, ka sanya mu abin da muka samu albarka. Ya Allah, ka ci da mu fatara da talauci da yunwa da wahalar rayuwa, ya Allah ka sauƙaƙa mana. Wanda ya gina wannan masallaci, Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya ƙara mu rayuwarsa albarka, Allah ya ƙara mu zuriyarsa albarka. Makota wannan masallaci, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara mu gidajensu albarka. Ya Allah, muna ƙara tawassuli da ayyukanmu na ƙwarai, ya Allah ka ƙara mu rayuwarmu albarka, ka ƙara mu zuriyarmu albarka, ka ba mu yadda za mu yi. Ya Allah ka ba mu yadda za mu yi, ya Allah ka ba mu yadda za mu yi. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وسبحانك اللهم نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.